Damuwa ta kashi na 46. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hinde, yanzu maman Kamila kike aibatawa tare da zabga mata shari duk tarin haƙurinta da halin mu? Eh, ita fa, saboda ita ce ta yama ɗiɗi da mu, wai mun yi sanadin mutuwar 'ya'yanmu. Ai wallahi ba dai ina shakkar shegen mijin nata ba, mai wuya kamar marƙan lema, da sai na yi mata dukan kawo wuƙa. Gara da kika ji tsoron Usman, domin taɓo matarsa tamkar taɓo transformer ne na tartsatsin wuta. Kin dai fi kowa sanin waye shi akan iyalinsa, san bai saurarawa ko waye sai malam. Ni da bayan da zancen 'yan asaran can, mu dawo murnar samun karuwa da zami ba da jimawa ba. Kai, masha Allah, yaya za ta yi mana auta. Hinde, ban son fata alkaba'i da girma na zaki fatan jera haihuwa da Latifatu? To ba zan ji ba kuma ba zan gani ba, bakin ki ya kare akan ki, mai bakin baki kawai. Wallahi yaya, amai ɗin nan alamun shigar ciki ne, saboda haka kike so malaulai. Zan auna miki zagin ƙare dangi wallahi idan kika ƙara kira min juna biyu. Ai kam sai dai ki idan dan yanzu sunan ki ya koma mai ciki. Allah ya sa ma ki haifa mana yan biyu, kin ga mun huta da yawon bin boka wurin neman sa'a game da tushen magani a gidanmu. Hinde, ban dakace yaya da gama yi wa tagwaye kirari na more. Ta katse Asabe tana murguɗe murguɗe cikin ci gaba da cewa ga ido huɗu kyautar Allah ba na mutum ba. Masu macizai da kuname, ai muku ladabi wajibi ne ko a kwana banka abinci wuta ruwa ya ƙi tafasa. Haƙuri da ku dole ko a kwana da yunwa ba don rai ya so ba. Sai ku kyautar da ba kowa yake maraba da ku ba. Yan biyu masu ɗauke da kayan al'ajabi, ku zo da kunamai tamkar yayyafin ruwa, ku razana kowa uban waye da macizai. Ko da ku yayin da suka kawo ku duniya ne. Ya ku yan biyu kyauta daga inda lahi. Ku iso lafiya, zuri'an Malam Hadi na maraba da zuwan ku, ko dan ku zame musu garkuwa. Ta kai ƙarshen zantukanta tare da rusuna a gaban Asabe, hannayenta na dabda taɓo cikin nata. Duka ta kawo mata, ta ja baya cikin sake barkewa da dariya. Allah ya tsakanina da ke Hinde, dan ɗiba albarka ni ce zaki wa fatar haihuwar 'yan tagwaye saboda bakin bakin ki na son illata ni? Yaya kenan, ai shine cika buri, kin haifa mana sabbin bokaye. Mu samu hanyar samun kuɗi a bilis tare da cika buri. Dan na san da mugun nufi za su zo duniya, saboda wannan gararan da muka sha wurin bokaye suna ciki ba ƙaramin lakanin magunguna za su fito da shi ba, saboda wanda Allah yake halittansu da shi. Allah ya maida miki da mugun bakin ki Hinde. Mugun bakin ki kanki Hinde. Kuma na san zaman da zan yi da ke, insha Allah ke ce zaki haifi bokaye ba bokan ke ce zaki haifi bokaye ko bokanya, ba ni ba Asabe. Yaya, duk kubce kubcen ki ke ce zaki haifa malam magada ta fannin buge-bugen ƙasa da iya tijara. Na shiga uku yau ni Hinde. Ni kike yi wa tijara a titin Allah Ta'ala? Turƙa shi, lalle na gama lalacewa, na yi saki kin gama ganin gadon barci na. Na yaushe kuma? Ai tuni muka gama tambaɗewa, ba ma lalacewa ba. Ga mu muna ta gararan ba tamkar ledoji, muna goga mazaunai a titi. Ta amsa tare da sake kwashewa da dariya har da riƙe ciki. Hinde, zan zagi uwarki wallahi. Kin ma zaga yaya, to yanzu ni kuma sai na zagi ubanki na kabarin nan. A fusace Asabe ta kan Hinde, sautin harbi ya kuma sauka a kunnuwansu. Suka kankame juna tare da sakin ihu, abin da ya gigita sahun shanun wani makiyayi da ke kiwo a gefen hanya kusa da su kenan. Ai kam suka yi kansu tamkar waɗanda aka ba wa umarni. Asabe ta yi nasarar faɗa cikin kwalbatin da busassun ciyayi suka cika ta. Hinde kam kwasa da gudu ta. Shanun suka rufa mata baya tare da yin ɗiban karen mahaukaciya da ita. Sai ihu take zabgawa tana kiran sunan Asabe ta zo ta cece ta, wacce take lafe cikin ciyawa bata san wainar da ake toyawa ba. Bayan kimanin mintoci 10 ƙura ya lafa, Asabe ta fito tana kakkaɓe jikinta, inda duk ta sauke da ƙayoyi. Can nesa ta hangi Hinde yashe gefe ɗaya cikin jini, da sauri ta isa gare ta, sai ta ja da baya dafa da ƙirji tana rabka salati, ganin bakin Hinde ya koma tamkar ƙofar gari, haƙoran gaba sun fice, ta koma tamkar wacce ta kubce daga bakin kura, ta yi butu-butu da ƙura. Hinde, bayan tafiyar shanun kin gamu da hatsari ne? Juya kai gefe ta tana kallon haƙoran ta biyu yashe a ƙasa ba tare da ta amsa Asabe tambayar rainin hankali da ta jefa mata ba. Ba komai take haskawa ba sai ɗaukan fansa akan Hurera, domin komai ya same ta ita ce sanadi. Dawowar su kuwan shanun ya sanya Hinde miƙewa, suka faɗa kwalbatin da Asabe ta fito. Sai dai sun jima a ciki shanun ba su ƙaraso ba. Fitowa suka da ƙyar, domin Hinde ta kasa fitowa sai da Asabe ta taimaka mata. Sai dai suna fitowa shanun na dumfafo su tamkar da jiran fitowar su suke yi. Ihu Hinde ta soma ƙwallawa da iyakacin ƙarfinta. Cikin iko Allah Asabe ta ambaci kalmar taimakon Allah, wato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take ko shanun suka juya tamkar waɗanda aka yi wa umarnin komawa. Ai kam ganin haka Asabe ta ƙara buɗe murya tana jin duk addu'a da ta zo bakinta. Wani ma kwashewa kanta albarka kawai take ba tare da ta sani ba, saboda yadda take ɓata harafin yayin ambatarsa.
Tamkar haka yadda kuke a wulakance, to haka mahasadi ke dawwama babu madogara sai aikin tambele a duniya. Wai shi yana hango wa kanshi nasara, alhalin hasara yake riska bai sani ba, saboda zuciyar shi ta cika da tsatsa. Ta makance ga ganin gaskiya, burin shi ganin bayan wanda bai damu da shi ba. A ƙarshe ya ƙare tamkar rayuwar kifi, inda ta fito ruwa ta ƙare a ruwa. Kukan kurciya dai jawabi ne, kuma mai hankali ke ganewa. To tsuru suka suna kallon makiyayin nan tare da tudun shanayen shi, inda yake tsaye a tsakiyar su yake yi musu magana. Har ya dasa aya a zantukan shi mai kama da wa'azi, ba su yi motsin kirki ba. Ganin ba su da niyyar amsa mishi, bisa alamu dama ba amsar nasu yake dakon ji ba. Sai ya wulwula sandar shi sama ya cafe, tana fitar da wani koren haske tare da sautin fitar harbin bindiga. Duk daga cikin sandar ababen al'ajabi suka bayyana, lamarin da ya hautsina tunanin su Hinde, suka rungume juna cike da tsoro. Makiyayin ya ja dogon tsaki ya juya tare da korar shanunsa. Suka gaba ya rufa musu baya, guguwa na bin sawun takalmin shi. Suka kwala idanu suka raka bayan shi da kallo, sai dai tamkar sun farka daga mafarki haka suka nemo makiyayin nan da shanun nashi sama ko ƙasa suka rasa, domin ya ɓace wa ganin su. Murza idanun suka so mai cike da mamakin faruwa al'amarin. Wannan karatu mai faɗi ne ya sanar da mu, kuma ya kamata mai bitan shi a natsa Hinde. A bayyane muke wa Hurera hasada, amma a kullum ci gaba take. Mu farka daga barcin da muke cikin tarin makantar zuci, mu koma ga hanya mai ɓallewa Hinde, tun ba mu gamu da gaban mu ba. Ban shirya aikin da shirman nazarin ki ba yaya. Ban shirya aiki da shirman nazarin ki ba yaya. Wannan saƙon Hurera ce ta aiko mana shi. Kin san ita din Bafulatana ce, kuma ta dawo daga garin Yarbawa. Kin ga babu abin da ba za ta iya aikatawa ba, don haka ina kan bakana sai na ga bayanta. Hinde, me kike nufi? Rundunar shanun nan ba shanun Allah ba ne ba, turan jinnu ta yi mana. Domin wannan barin mahaukaciyar da suka yi da ni, ni kaɗai na san abin da na ji. Dan ba harbi ko ta ina da kofato suka rinka yi min ba, wallahi bugu da hannaye suka rinka sakar min tare da yaƙushi da farata. Ga dai su a siffar shanaye, to amma su ɗin ba shanu ba ne ba. Na rantse da Allah aljanu ne wanda Huraira ta yi mana turan su. Suka same mu suka sabauta mu, suka sabauta na dawo mai wawulo bakin kadangare da ƙuruciya na. Sai ta fashe da kuka tana shafo bakinta da jini ya bushe. Dariya Asabe ta kyalkyale da shi tana nuna fuskar Hinde. Da sai yanzu ta ga yadda ya koma tamkar ƙonannen leda, domin duk ciwuka ne sun fidda ruwan goji. Yaya, ki yi dariya ki more dan rama kike yi, amma ki sani idan kika rama ya wuce kima zan maida makaman yaƙin kanki. Haukan da muke burin ganin Huraira ciki ce zaki dawoma a cikin shi. Hinde, tashi mu tafi in sama miki ruwa ki wanke jikinki. Hakan ya fi miki ki bani taimakon da ya kamata, ba dariyar iska da wofi ba wanda zai janyo miki masifa. Hinde, na fi ki duk wani sanin asararanci, don haka ki taka a san, domin kin san ruwa ne ya daki babban zakara har kika iya goga mazaunai da ni. Ni da Allah ya kama mu je, ban da lokacin cece ku ce. Ki ma yi lokacin mu na barki a nan na san inda dare ya min. Kowa ya zo ya ɗauka ki ya ɗauka ki mahaukaciya ce, domin baki da maraba da mahaukaciya. Idan kin gama ci min mutuncin ki sanar min sai mu tafi. Sai mu tafi, ishin ruwa nake ji. Juya kai gefe Asabe ta, zuciyarta na tashi. Ai kam kafin ta san abin amai ya balle mata, ta sunkuya dab da Hinde tana kwararawa a jikinta. Jikinta na rawa tamkar mazari. Mun shiga uku mun lalace, me ke bibiyan mu ne yaya? Asabe ba bakin magana sai ta zube a wajen tana kokuwa da numfashinta da ke barazanar barin jikinta. Cikin dauriya Hinde ta yunkura ta tashi zaune ta janyo Asabe tana tofa mata yawo mai gauraye da jini a zuwa addu'a, domin Hinde irin jahilan matan nan ne wanda ko na karatun sallah da ƙyar aka samu, yayin da Asabe take yar malamai, amma shagala ya sa ta yi watsi da ilimin da ta samu ta biyo jahilcin Hinde, suka zama ba su da bambanci. A jan jiki suka sami isa tushen dorawa suka kwanta tamkar gawawwaki. Wani manomi ne ya dawo gona ya ci karo da su a kwance a ƙasar bishiya, ya taimaka ya ba su ruwa suka sha tare da wanke fuskokinsu. Ya musu jagora suka samu abin hawa, domin sun nuna mashi barayi ne suka yi musu dukan tsiya, suka janyo jiki suka ɓoye a ƙasar bishiya. Sai sanne yake ta jera musu cike da tausayawa. Suna amsa cikin maraicewa. Suna soma tafiya Hinde ta ƙyalƙyale da dariya wanda ya firgita direban napep ɗin. Kaɗan ya rage bai faɗa wata mota ba. Bai faɗa wa wata mota ba. Hinde, me haka? Don Allah ki shiga hankalinki mu samu sauka lafiya. Wai ciwon kanki ne faru ba za ki ishe mu da dariya? Yauwa Hajiya, yi mata wa'azi domin wannan abin babban matsala zai iya haifarwa. Kin ga yadda muka tsallake rijiya da baya, wataƙila da yanzu mun zama gawa. Ki haƙuri malam, kai haƙuri malam, ba ta da isasshe ne. Ka san iska ya buga, to ita ma haka take a buge, sai haƙuri. To Allah ya ƙara lafiya. Amin. Daidai da ta so yin magana Asabe ta hana ta hanyar kulle mata baki da ƙarfi.
Kan dole ta haƙura tana zabga mai Nafe farara. Da sun haɗa idanu ta miro, sai ya ƙara yadda cewa aljanun gare ta, shi yasa yana shigowa cikin gari da su ya sauke su ya ƙara gaba, bai ko tsaya amsar haƙƙin shi ba ma. Yaya da lafiya na kika manna min hauka saboda tozarci ko? Ki haƙuri, ba gashi ya kawo mu kyauta ba. Yanzu sai ki kawo mana dubara da za mu yi idan Malam ya tambayi yadda aka yi kika koma mai wundan baki. Shafo haƙoran ta cikin ɓacin rai ta ce, dama tafiyar kowa daban, to ki tafi zan biyo bayan ki, ni na san abin da zan sanar da shi. A'a, ki dai so mu tafiya, ni zan biya gidan Mairo zuwa dab da kiran sallar magariba sai in dawo. Kin ga ko da zan shigo zan nuna ban san komai ba, kamar hakan zai fi ba da kala ko? Kanki na ja yaya, bari in tari abin hawa na wuce. To sai na zo, ki kula da takun ki fa, kada garin salo ki saki layi malam ya harbo jirgin. Zan baki mamaki domin sadda zaki dawo ina asibiti ana bani taimako, saboda dole malam ya fitar da kuɗi a sanya mu hauren roba, don na rantse ba zan zama ban zama da baki tamkar an yaga farantin mu faɗin shi. Dariya Asabe ta so kwashewa da shi gani yadda bakin Hinde ya hau sosai har zuwa kumatunta. Take halittunta ya sauya, amma sai ta gintse suka rabu, kowa ya samu abin hawansa. Wannan kenan. To a ɓangaren Dije kuwa, bai yi nisa da haƙar ramin ba na ci karo da laya naɗe cikin farin zare ko zare ko rashe ɗan ne tare da ambatar sunan Allah Almusawwir. Take na ƙara jin jarumta na shiga jikina da dukkan gaɓɓaina. Na ɗauko layan na maida wurin yadda yake, na shige kicin na warware layan. Na yi amfani da fitila na haska sunan mama da na ne rubuce a ciki. Sai aka zagaye su da wasu rubutu wanda duk sanin baƙi na na kasa gane ko me aka rubuta. Sunkuya ne ina jin addu'ar samun kariya daga mugun abu. Na kunna ashana na ƙone su tas, na ɗauko tokar zan kai makewayi. Mama ta fito, na dakata tare da mata bayanin yadda za ta fahimta cikin sauƙi. Amsar tokar ta na rufa mata baya, ta zuba a shadda muka dawo ɗakin ta. Ta nuna min su Muhibba da suka yi barci, na ɗauke su ɗaya bayan ɗaya na kai su kusa da Fanta. Na kwanta na dawo na zauna gaban mama, na tallafe fuskata da hannaye na ba tare da na furta kalma ba. Uwata, ki ɗauka haka Allah ya tsaro miki rayuwa, domin ba wanda ya isa ya ja da ikon Allah sai mara imani. Don haka ki zama mai yarda da kaddara kowace iriya ce, kada ki biyo zuciyarki ki faɗa halaka. Mama, mai ke faruwa tsakanin Uncle da Fanta? Domin ina jiyo wani abu mara daɗi ya faru tsakaninsu wanda zuciya ba za ta iya ɗauka ba. Ba abin da ya faru wata sai kairan haka zuciyata za ta iya ɗauka, domin abin da ya dace aka aiwatar bisa yaɗa sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yake son sanar da ni mama? Uwata, kakan Fanta ya bawa Alhaji Muhsin aurenta. Yanzu haka ita ɗin matarsa ce ta halali wanda ba wani shamaki da ke tsakaninsu. A kowane lokaci za ta iya ɗaukar nauyin ragamarsa tamkar yadda matar shi Nafisa ke da ikon ɗauka. Sai da na ga bakin mama ya daina motsi alamun ta dasa aya kenan, sannan kunnuwa na suka buɗe, domin tunda kalma yanzu haka ita ɗin matarsa ce ya shiga kunnuwa na, ji na ya ɗauke ɗif. Zamewa ne na kwanta ina fatar mutuwa ta ɗauke ni. Gani yadda na sai mama ta ɗago ni, na girgiza mata kai, na janye da ƙarfi na koma kwance tare da kulle ido. Ina fatar kuka ya zo min ko na samu masifa da nake ji cikin ruhi na ya lafa min, domin wani abu nake jiwa na sauka tsokar halittar zuciyata tamkar yadda tsinin allura ke zubar da ruwansa yayin shiga cikin fata. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maza ki ambace shi uwata, domin babu tsimi babu dabara face na mabuwayi gagara misali shi kaɗai, mai mulkin da babu kamar sa. Dukkan samuwar lamura da rashin su bisa ikonsa ne. Babu wanda ya isa ya ce masa ya aka yi hakan ta faru. Babu wannan abin halitta uwana ba a yi shi ba, don haka maza neman taimakon mai bawa bayi mafita ba tare da duba tarin zunubansu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata da sauri da sauti mai ƙarfi, na ƙara da la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Ai kam ina nufi baki kuka ya ƙwace min, na kife kaina a saman kafin na ci gaba da rerawa. Na ɗauki sama da mintoci 15 ina yi ba tare da mama ta rarrashe ni ba kamar yadda ta saba. Da kaina na dakata na dago na kalle ta, sai na ga ita ma ashe kukan take cikin rashin fitar sauti. Hannu ta buɗe min na rarrafa da sauri na faɗa cikin ta maida ta kulle. Kada ki ce komai uwata, balle ki wa Fanta wani kallo na daban. Amfanin haɗa hannunku ɗazun kenan, ma'ana kada zumuncin ku ya rabu. Ku riƙe junanku a matsayin aminai na har abada, domin sadda kika yi dogon suma Fanta ta amince ta maye min gurbin ki, kuma har cikin zuciyata ta amincewa hakan. A bisa dalilin ne tare da ƙaunarta gare ki nake roƙon ki da ki taya Alhaji rarrashinta domin ta hau dokin naƙi. Ta ce sai ya sake ta, ba za ta zauna da shi ba saboda kina yi masa ƙauna na haƙiƙa mara algus. Ke zai aura ba ita ba, kin ji fa uwata? Ita ba ta yar uwarta Nafisa take yi ba wacce ke kwance a asibiti ba. Lafiya Wadda ke kwance a asibiti ba lafiya tun ta samu labarin ɗaura auren a yammacin nan. Da na iya motsa bakina na ce, "Mama, ki yi min addu'a, ki tofa min a nan ɗina." Na nuna mata saitin ma'adanar zuciyata. To nan za mu tsaya, sai ku.